Don haka ‘yan uwa, sai mu yi tanaji, kada mu zura ido ana ta ba da sadakoki wajen ciyarwa. Kawai mu mu zama ƙila sai dai mu zo mu amsa. Ko da kuka ke yi, ya kamata a ce ka ware ko da da naira naira ne, kai ma ya zama kana sauwan dabino kana ba waɗansu mutane suna buɗe baki, kai ma ka samu naka falalar. Kar ka zama kai kullum kana cikin yan wanda za a yi mawaɗe. Ayyadul uliya khairun
min yadu sufla.
Hannu wacce take bayarwa ai tafi wadda ake ba kullum. Da haka ‘yan uwa, in rihe mana wannan kira da wani asali na Amr bin al-As radiyallahu anhu, sadda ciwon ajali ya kama shi, ‘ya'yan shi suka taru suna cewa baba kai mana wasiya, baba kai mana wasiya, baba kai mana wasiya. Yace udhakirukum sahibar ragif, udhakirukum sahibar ragif, udhakirukum sahibar ragif. Ina muku wasiya, ina tuna muku wannan ma'abucin gurasan nan. Ai ma'ana ‘ya'yana, kar ku yi sakaki ku zamo cikin masu cewa in dai kuna son samun aljanna. Suka ce wane ne sahibar ragif? Babanmu ya ce manzo Allah ya ba mu labari wajen kwaɗaitarwa akan ciyarwa. Wani mutum ne ya ƙyanƙyance kan shi ya koma daji, baya da aiki, ba shi neman kuɗi, ba shi noma, ba shi cira haki, baya komai sai ibada. Ya ce zai yi haka har ƙarshen rayuwar shi. Ya shekara 70. In kaga ya shigo gari sai dai wata haja insaniya ta kawo shi, ya zo neman sabulun wanka ko sabulun wanki ko wata hidima. Yana dajin nan da ‘yan bukarsa a can. Wata rana ya shigo bayan ya cika shekara 70 yana wannan ibadar, ya shigo gari akan dai abin da ya saba kawo shi haja insaniya. Sai ya ga wata tsohuwar budurwar shi wadda ya nema aure bai samu ba a lokacin, suka gaisa. Ta ce ai aurenta ya mutu, ai kaza, ah ai ni yanzu ina can jeji sai ibada. Ce ai ibada, aure ai baya hana ibada. Wannan tsohuwar soyayya na a yayyafa mata ruwa mana, ku je gidana ka sha ruwa. Ya bi ta suka je gidanta ya sha ruwa. Daga nan sai shaiɗan ya rinjaye shi, sai ya buge gidanta ya kwana 7. Ya yi alfasha da wannan mata kwana 7. Yana gidan ran kwana na 7 sai ji kamar an maido masa hankalinsa, kamar an yaye masa. Ya ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni ne wane mai shekara 70 ina bauta ma Allah, abu ya lalace haka. Sai ya tashi yi alwala, sai na fila raka'a 2, sai ya fara kuka yana neman gafara Allah. Ya baro gidan ba sallama, ya kama tafiya kan hanya, duk inda ya ɗan tafa sai ya tsaya ya nafila raka'a 2, ya yi kuka ya ce Allah ka gafarta mani. In ya ƙara matsawa ya tsaya ya nafila raka'a 2, ya yi kuka ya ce Allah ka gafarta mani. Haka ya yi ta tafiya har dare ya masa bai fita gari ba. Can wajen fita gari sai ya ga wata matattara ta waɗansu lebarori ma'aikata suna kwana a wani rumfa. Su kamar mutum 12 ne. Sai ce bari in kwana a nan, gobe na wuce. Ya kwanta baccin farko sai wani mutum ya zo, sai ya tashe su daga bacci ya kawo musu gurasa. Dama ya saba duk dare yakan kawo wannan gurasa ta mutum 12. Duk dare yakan kawo gurasa ta mutum 12. Da ya zo sai ya raba musu gurasa, sai ɗaya bai samu ba. Ɗayan sai ya rusuna gaban mai kawo sadaka gurasa ya ce, a mai gida ni ban samu ba. To abinci ka kila ko ne ya amshi biyu. Aka bincika kowa ɗaya karɓa. Ya ce to shikenan sai ka yi haƙuri. Ya ce ai yunwa nake ji, sai kun ban iya zuwa in samu gurasa cikin dare. To sai wannan mutumin sai ya fahimci cewa dalilin bakuncin shi ne wancan ke bai samu ba. Sai ya ɗauta shi gurasa sai ya bashi. Shi sai ya kwanta hakan. Da ya kwanta ko da aka wayi gari shi ya mutu, shi wannan tubabban. To sai annabi ke ba da labarin lokacin da mala'iku suka zo karɓar rayuwa ce. Mala'ikun azaba suka zo za su karɓi rayuwar shi. Allah ya ce musu ya haka? Suka ce ai daga gidan zina yake. Ai ya shekara 70 yana bauta mani, sai dai ya ruguza abin. Allah ya ce ku auna.
Suka auna zinan nan ta sati guda ta rushe aikin shekara 70. Allah ya ce amma jiya ai yayi sadaka ta gurasa, ku auna masa da zinar ta sati. Suka auna wannan sadakar da zinar, sai gashi gurasar ta rinjaye zinar satin. Allah ya ce mala'ikun azaba ku koma, mala'ikun rahama su zo su karɓe shi. Ma'aiki ya ce wannan gurasar ba shi aka yi ya ba da, Allah ya jinjina ma aikin, ya cece shi daga waccan masifar. Ku bani labarin mai ba da gurasar can 12 kullum, ina girman ladar shi yake? Yana bisa babban sha'ani. Don haka Allah na son ciyarwa, Allah na son ciyarwa, musamman halin da ake ciki yanzu. Ya kamata mu mai da hankali sosai, kowa ya bakin ƙarfin shi ya ga cewa yana ɗan yin abin da Allah ya hore masa na cewa.
التعاون TV. التعاون TV don taimakon juna.